Littafin Yaro Bai San Wuta Ba Light Version, wanda ya samu rubutu, tsarawa da karantawa daga ni Ismail Modibo. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyul karim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shigowa cikin wannan littafi mai suna Yaro Bai San Wuta Ba Light Version. Idan masu sauraro ba su manta ba, an saki original version daga 1 August zuwa 15 August a Facebook, wato Facebook page na littafin Mugun Nufi da kuma Facebook page na littafin Matar Soja. Yayin da a yau 25 September na 2022 ɗin nan ga mu a cikin light version na littafin Yaro Bai San Wuta Ba. To kamar yadda kuka sani, light version da original version ba zai zama ɗaya ba, amma duka dai labarin ɗaya ne, wato littafin Yaro Bai San Wuta Ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a tashar Dafsar Littafin Hausa da ke Facebook. 24/7 Arena Night Club, Yaba, Lagos State. Duk wani ƙwaro da ya kai shege kuma ya kai ɗan tasha kuma yake da kuɗi a lardin Yaba na Lagos State, ya san da 24/7 Arena Night Club. Club da ya tara wayayyun marasa ji waɗanda suka gama cin kai suka huta. Mashkur ne a gaban saba yana kurɓar giyar yana kallon 'yan kulob ɗin da kowa harkan gabansa yake. Kallo ɗaya za ka masa ka fahimci eh lallai yana da abin da yake damunsa. Yanda yake cika cup ɗin yana shanyewa yake kuma ignoring duk wata macen da ta raɓe shi. Babu daɗewa ya nemi wurin zama wanda ya yi daidai da bayyanarta. Wa kenan? Doguwa ce sambel wacce tsawonta bai yawaita ba, fara ce bata cika haske ba, sai dai gaba ɗaya skin nata ƙyalli yake kamar sabon glass. Bata yi ƙiba ba kuma bata yi rama ba, jikinta ya fitar da figure eight shape. Ɗuwawunta sukutun sukutun manya-manya waɗanda suke girgiza da kansu da ke sanya sha'awar namiji ta tashi nan take. Rigar da ta sa tsagaggiya ya fito mata da cinyoyinta wanda suke shining, kallon su kawai ya isa ya sanya sabon baligi jiƙa environment na azzakarinsa. Nonuwanta ka ce ƙorama ne daga cikin ƙoramun aljannar duniya, a girke suke sun zauna daram wanda ka iya sa mutum ya yi zaton suna numfashi ne, balle ka yi duba ga tsakiyarsu, wanda yake kamar an sanya wuƙa an yanka. A fuska tana da kyau, sai dai hotness nata ya rinjayi kyawunta. Lokacin da ta ƙaraso ga Mashkur, sai ta ɗaga ƙafanta ɗaya ta ɗora bisa sama, ta saita saitin farjinta daidai saitin burarsa, ta goga a hankali, hannayenta biyu sun kame nonuwanta tana matsa su gami da sakin numfashi. Ka ce workout take yi. Mashkur ya fusgo ta da ƙarfi. Mashkur ya fusgo ta da ƙarfi ya ƙura mata ido cikin sakin ƙaƙƙarfan numfashi na tsawon 10 seconds kafin ya toshe mata baki da kiss cikin ƙwarewa da nuna tsabaragen sha'awa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin littafin Yaro Bai San Wuta Ba. Za ku iya samu na ne a namba kamar haka: 091 34 29 53 71. Zan maimaita: 091 34 29 53 71. Unilag Hotel. A ƙanƙame da juna suka shigo ɗakin tare da datse ƙofa, yanda suke French kiss ɗin ne ka ce sun yi shekaru ba su yi kiss ba. Mashkur ya je ya jefa ta gado, ya tuɓe rigarsa da vest ɗin da dogon wandonsa, ya zama sai boxer ne kawai jikinsa. Haka ta sha jinin jikinta don yanda ta hango burar ko ta cikin boxer. Yanda take murtukewa tana fasa kai ya sanya ta fahimci eh lallai cucumber ɗin tana da ruwa. A hankali ya riƙa tahowa gare ta wanda duk takunsa ɗaya tana iya ji a jikinta. Tuni gindinta ya soma danshi, nonuwan suka soma kumburowa, zuciyarta ta soma pumping blood da ƙarfi, ƙafarta ya soma sabkewa. Ya cire takalman ya kama yatsun yana tsotsa, wanda take ji har ya zuwa ga tsakiyan kanta. Sai da ya kai 5 minutes yana tsotsan ƙafanta kafin ya sanya harshensa ya ci gaba da lasarta tun daga ƙasa har ya zuwa sama. Sannan ya janyo pants ɗinta ya zare ya jefar tare da gown ɗinta. Farjinta ya bayyana ma'abocin kyawun gani da ɗanɗanon ni'ima. Fatun suna ɗan rufe kansu da buɗewa lokaci bayan lokaci. Mashkur ya sanya bakinsa ya riƙa tsotsa irin tsotsa daidai tsinin harshensa.
Wato irin yadda daidai tsinin harshensa ke shiga iya tsinin tsakiyar farjin, ya shigar ya fitar, wato ya shigar ya fitar. Nan da nan ya soma gigita ta, ta riƙa banƙaro jiki. Ta kama kansa tana cusawa gaban nata, shi kuma yana daɗa ba da himma. Kafin ka ce mene ta jiƙe, ruwa ya soma tsiyaya wanda ya ta shigewa bakin Mashkur. Sai da ya lashe mata shi tas sannan ya yo sama ya soma kissing ɗin nonuwan da salon sizo-sizo wanda ya sa ta soma siririyar ƙara da ke bayyana. Jama'a, daɗi zai hallaka ni. Hakan ne kuma ya ba ta daman saɓule boxer ɗinsa, burarsa ta fito walwalwal. Ƙerere ta yi kamar yadda maciji ke fasa kai. Baƙa ce siɗik, kamar yadda su mata ɗin suka sani baƙar bura ta fi saurin gigita su. Ga tsawo matuƙa haɗi da kauri, tana shining tana daɗa murtukewa. Cikin rawar jiki ta kamo burar tasa ta kai baki ta shiga cinsa kamar ta raba ta da mai ita. Hakan fa ya sanya Mashkur zambarwa ya riƙa turo mata da dukkanin ƙarfinsa. Tuni maziyyi ya soma fita tana tsotsewa har sanda ta ji farjinta ya ishe ta da ƙaiƙayi. Ta raɗa masa a kunne, "Wani style zan ma?" Sai da ya kai 6 seconds yana sakin ajiyar zuciya kafin ya ce, "Doggy." Ta rankwafa yanda karnai ke yi ta gwale cikin rawar jiki, "Please shiga da sauri, na ƙosa ka fara cina." Ya riƙa maka mata burar ta gaba da baya cikin janjani kafin ya soma luma mata lamari wanda ya canza numfashinsu gaba ɗaya. Ihun daɗi suka cika ɗakin da shi a sanda yake sassakar gindinta kamar zai raba ta gida biyu. Abin da zai faranta ranku masu sauraro idan na ce muku a tare suka kawo. Hakan ya riƙa watsa mata ruwan daɗi ta fuska da jiki tana lashewa. Ta kama burar ta lashe ta tatas sannan ta ƙara juyawa ta turo masa ɗuwawunta. "In baka ci ɗuwawuna ba me aka kenan?" Zagayen duburarta a cike yake tas yana rufewa kaɗan da buɗewa kaɗan gwanin tada sha'awa. Mashkur ya duƙa ya soma lasa da tsotson duburar wanda ke fitar da ƙamshi kamar humra, wanda kuma yake shiga ta ko'ina jikin mutum ya tado masa da bargon sha'awa. Mashkur ya luma burarsa da ya yi daidai da sakin wani numfashi. "Baby, ɗuwawunki ya fi gindinki daɗi. Oh. Haka ya riƙa sassaka a sanda yake jin sabon ƙarfi da sabon sha'awa na taso masa. Sai da ya kwashe awa guda yana cin ɗuwawun nan, ina gaya muku masu sauraro, bai gaji ba kuma babu alamar gajiya. Tun tana ihun daɗi har ta soma ihun wahala don zafi ne ya soma ziyartar ta. Ta kawo ta ƙara kawowa, Mashkur ya ƙure ta har ya kai ta bango, ko da ya lura ya soma wahalar da ita sai ya daɗa ƙaimi ya kama hannayenta ya sanya a kan nonuwansa. Ta soma matsa su, nan da nan ya soma numfashi da ƙarfi ya daɗa ƙaimi kafin cikar 20 seconds ya kawo da sakin ajiyar zuciya. Gaba ɗaya bacci ne ya kwashe su sai da safe suka farka. A tare suka yi wanka inda Mashkur ya yi oda ɗin abin breakfast. "Good morning." Mashkur ne ya soma mata magana da murmushi, kallonsa kawai take cikin tsananin shauƙi da tsananin so, tana tunanin daren jiya yanda ya kai ta wata duniyan wacce rabonta da zuwa wannan kalan duniya tun wani ci da wani guy ya mata. Sai da ya ɗan taɓa ta sannan ta dawo hayyacinta. "Hello, ya aka yi ne?" Murmushi ta yi, "Oh sorry, good morning, I'm Bridget." Mashkur ya ce, "I'm Mashkur. By the way, menene ya saki tunani?" Bridget ta yi ajiyar zuciya. Ta ce, "Ina tunanin daren jiya ne yadda ka kai ni aljanna. A duniyar nan kai ne na biyu da ya taɓa kai ni kalan wannan heaven ɗin. Ka iya cin ɗuwawu da kyau. Oh, are you bisexual?" Mashkur ya yi murmushi ya ce, "Yes, I'm bisexual. And ke ma fa na ji daɗin yadda kika ci ne." Suka ƙyalƙyace da dariya. Bridget ta ci gaba da cewa, "Guy wanda ya taɓa min kalan cin da ka mun.
Style ɗinku kala ɗaya. Ba don fuskar ku ya bambanta da guy ɗin ba da sai na ce kai ne, sai dai ya ci amanata. He broke my heart a sanda na kamu da sansa. Hawaye ya zubo mata da ya sa Mashkur ya ji tausayinta, ya tashi ya koma gare ta ya rungume ta tare da mata kiss a goshi. It's okay, no cry. By the way, jiya da muka haɗu da kai na ganka a cikin damuwa, me ke damunka? Mashkur ya yi ajiyar zuciya ya ce, Bridget, I have one brother da muke twins. Mom namu ta mutu, dadinmu yana da kuɗi sosai, ya mutu ya bar dukiya da yawa a Yaba, inda brother na ya wawashe almost 70%, ya ɓoye ba a yi rabon gado da ita ba, kuma yana ɓata mini suna a idon mutane. I want revenge from him, dole ne na ɗau fansa kuma na dawo da takardun property da ya wawashe na ɗibi rabona. Ya kama hannun Bridget, my baby, za ki taimake ni? Bridget ta lumshe ido. Of course, gaya mini sunansa, garinsa da hotonsa. Mashkur ya ce, a nan Yaba yake, yana Commercial Avenue. Sunansa Mujahid. And kin san menene, Bridget? Shi ne ya yi sanadiyar mutuwar dadinmu, ya cire birkin motarsa ya yi accident. Da sauri Bridget ta ce, nuna mini pic ɗinsa. Mashkur ya ɗauko wayansa ya nuna mata hoton da suke ɗauka su biyu. Gabanta ya faɗi, that means I'm right. Kamar ya? Mashkur ya tambaye ta. Bridget ta ce, Mujahid shi ne guy da nake baka labari ya ci amanata. Shi ya sa na ji yanda ya iya son mace sak da naka, ashe jini ɗaya ne. Ta yi shiru a sanda ta soma tuno yanda suka haɗu da Mujahid. The Snug, Commercial Avenue, Yaba. Haɗuwar Bridget da Mujahid haɗuwa ce da Bridget ba za ta taɓa mantawa da ita ba, saboda haɗuwa ce da ya yi daidai da wani lamari da ya faru da ita. Kwance take shame-shame a kan gadon, tsala-tsalan cinyoyinta da suke shining suna bayyane ga mai kallonta. Brassiere ce jikinta irin wacce ke bayyana rabin nono kawai, ko kuma maybe ta yi ma nonuwan Bridget ɗin kaɗan ne, don fa ba su kasance ba face tsala-tsala kuma luntsuma-luntsuma ma'abota laushi fiye da biredin Bitmas. Idan muka yi ƙasa wajen gindinta, irin panty ɗin nan ne, wato irin panty ɗin nan mai rufe tsinin tsakiyar farji kawai. Da gani daɗin bacci ne ya sanya ta ta ture lulluɓin. Taɓa ƙofan, wato knocking ɗin ƙofan ne ya tayar da ita daga baccin da take mai daɗi. Ta yi mai ƙawarsa ya babban ƙaro da duk wani saƙon da hankalin namiji ga jikinta. Ta kama nonuwanta in a sexy manner ta gyara musu zama, sannan ta kama panty ɗin shi ma ta ɗan gyara zamansa saboda ɗan gaba-gaban gashi-gashin farjinta da ya bayyana. Victor, answer now. Bata ji amsa ba. Victor, ta ƙara faɗa cikin natsuwa. Babu amsa. Ta ce in an innocent manner, maybe yana washroom ne or he went to order for breakfast. Ta ɗauki night gown ɗin ta lulluɓe jikinta ta nufi ƙofar. Ma'aikacin otal ɗin ne ya ce, good morning ma'am, time to sign out. Or are you signing again? Bridget ta ce, excuse me, 2 minutes. I'll get back to you. Okay ma'am. Ta wuce izuwa ya wuce, ita kuma ta koma izuwa ga ciki. Victor ta leƙa washroom bashi. Shiru-shiru har wajen 10 minutes, ta kira wayarsa baya ɗauka kafin ta ga message da ya turo mata. I'm sorry Bridget, it's over. A sannan ne ta lura ai ba komai nasa a ɗakin. What a bombshell! Nan fa ta kifa kai ta yi ta kuka inda ta ji ana ƙara ƙwanƙwasa ƙofa. Bayanin ɗaya ne dai, ta tattara inata inata ta bar musu otal ɗinsu. Ta sanya kaya ta ɗauki abin da yake halal ɗinta ne ta bar ɗakin tana hawaye. Lokacin ne Mujahid ya yi sign in inda suka haɗu, yana shiga ita kuma tana fita a wannan yanayin. Yana matuƙar kama da Mashkur a siffa amma ba su kama a fuska kwata-kwata. A sanda Mashkur yake da siffa ta sauƙin kai da kirki, Mujahid yana da siffar zafi and over seriousness. Ji ta yi an riƙe ta gam, ta yanayin ƙarfin hannun ne ya sa ta fahimci namiji ne. Ta juyo da sauri don tsammanin ta Victor ne ya canza shawara ya dawo gare ta. Sai ta ci karo da Mujahid, jikinta ya yi sanyi. Mujahid ya janyo ta har ta mannu ga jikinsa. Ya ƙura mata ido a sanda ita kuma ta duƙar da kai ƙasa tana zubar da hawaye.
"What's wrong, baby?" ya faɗa da gabjejiyar muryarsa. Bridget ta yi ajiyar zuciya ta zayyana masa yadda lamarin ya kasance, wato yanda ta yarda da Guy Victor ya ɗauko ta otal, ya ci ta, ya ci ta har ya gaji tsawon daren nan, da safe kan ta tashi ya gudu. Bai bar mata ko na transport ba. Ko da Mujahid ya ji hakan sai ya tausaya mata, ya rungume ta ga ƙirjinsa yana lallashinta kafin ya ce mata, "Will you come with me?" Ta kalle shi sosai ta ga oh yes, he's serious, da alama da gaske yake. Ta gyaɗa kai cikin amincewa, don fa yanzu bata san inda ma za ta ba. Mujahid ya rungume ta suka tafi zuwa ga ɗakinsa da ya kama, ya yi musu order ɗin abin breakfast. "Just be comfortable, okay?" ya faɗa cikin tabbatar mata. "My name's Mujahid and I live in this area." Bridget ta ce, "I'm Bridget. To amma ka ce kana area ɗin nan, ta yaya kenan ka zo nan ka kama otal?" Mujahid ya yi murmushi ya ce, "Mun yi faɗa da daddy na ne, so shine na zo nan. Sai ya lallashe ni zan koma gida." Murmushi ta yi ita ma, inda breakfast ya yi ready suna suka cikinsu. Hira ne ta ɓarke a tsakaninsu inda mostly suke tattaunawa akan yadda rayuwar Lagos take. Har aka ɗauki lokaci Bridget ta ga Mujahid bai ko fara nuna alama ba ta yana son ya ci ta. Ita kuwa ta riga ta jiƙa panty ɗinta, nonuwanta sun kumburo, duk ta inda jikinsa ya gogi nata sha'awa yake ƙara mata. Tun tana iya jurewa har dai ta gaji ta tashi ta kashe kallon, ta kunna disco, ta tuɓe kayanta ta yi tsirara, ta haye ruwan cikinsa inda ta ɗan ciji kunnensa kafin ta masa raɗa. "Eat me." Mujahid ya ce, "Ba kin ce Victor ya ragargaji durinki ba jiya tsawon dare, ba ki gaji ba?" Bridget ta ce a sanda take cire masa riga. "Wannan jiya ne ai kuma Victor, yau muna batun yau ne kuma Mujahid. And by the way, wacce ta same ka ai dole ta ji sabon sha'awa ta manta da wani Victor." Kan Mujahid ya ce wani abu tuni ta sabke kan nononsa ta kama tsotsa irin mai salon cizo ɗin nan. Yanda ta ji ya canza numfashi ne ya sa ta fahimci har ta kamo source of jin daɗinsa, ta ƙara ƙaimi a sanda yake sakin nishi, ya kamo kanta yana dannawa, wato ta ƙara ƙaimi. Ya kama wig ɗin kanta ya tumɓuke, burarsa ta yi ƙarfi ƙaƙau, ta soma neman fasa wandon ta ko'ina a jikinsa ya amsa. Sha'awarsa ta tashi da kyau, haka yake a wajen Bridget, don fa da biyu take tsotsan nonuwan Mujahid, wani taste yake bata wanda bata saba jinsa ba ga mazan da ta haɗu da su a baya, don haka har ya cire mata panty ɗinta bata sani ba, bata yi aune ba, ji kawai ta yi dararam. Mujahid ya lafta mata burarsa mai shegen tsawo da kauri. Ihu ta saka wanda yake na tsabar jin daɗi ne, ji ta yi ta bar duniyar da take ya zuwa wata duniyar sabuwa. Romance ɗin sam bai gamshe ta ba, ta lura Mujahid a matse yake. Nan ya shiga caccaka a sanda ta gwale masa yake yanda yake so. Ba don sun ƙure volume ba da sun tara ma kansu jama'a. Hannayensa biyu suna tallafo ta ta baya, wanda ya manne jikinsa sosai da nasa, ya shiga mata sundurin sisiyeko. Ihu da ƙara kawai suke saki a tare na wani lokaci kafin ya canza zuwa doggy style, wato ta juya masa ɗuwawunta ta yi duƙawan karnai, duri da ta kashin suka gwale a tare, ya ɗaura hannunsa ɗaya a kanta, ɗaya kuma ya rufe bakinta ya ci gaba da gwatso, wanda wannan karan shi kawai yake iya fitar da ihun nasa. Sai da aka ɗau time kafin ya zare ta juyo ya wawwatsa mata ruwan maniyyin a fuska da sauran jiki, ita kuma tana bi tana lashewa kamar mayunwaciya, sannan ta kamo burar ta lashe ta tatas, sannan ta mata kiss. Suka zube a gado a tare, sun ɗau minti 5 ƙanƙame da juna a sanda take wasa da burarsa shi kuma yana wasa da nonuwanta. Ya ce mata cikin raɗa, "Second round, ready to go. Are you ready?" Ta amsa, "Sure, amma ɗuwawuna za ka ci, ka iya cin ɗuwawu?" Mujahid ya yi dariya, "Kin ga wani guy a Lagos da bai iya cin ɗuwawun mace ba, ashe har yau rabin daɗin mace ya sani." Bridget ta ce, "Na ga wai kai Muslim ne, to so what? Yanzu ta gaban da na ki ya halasta ne, ko kuwa a Christianity ma ya halatta? Stop acting like born again please baby, ai sha'ani kawai." Suka bushe da dariya. "Yau zan nuna miki salon cin ɗuwawu wanda wani guy bai taɓa miki ba a baya."
Bridget ta ce, "To fa, wannan wani kalan salon cin ɗuwawu ne ni Bridget da duk zamana a Lagos ban sani ba?" Let me show you. Ya tashi ya ɗauko sellotape fari mai faɗin nan, ya zo ga Bridget ya lulluɓe mata fuska da shi tas, sannan ya ɗauke ta shaf ya sauke ta daga gadon. Mujahid ya zo bakin gadon ya duƙa ta baya, hannayensa na baya, wato hannayensa na baya, ƙirjinsa na sama wajen burarsa ya yi ƙasa kamar wanda zai yi workout na tricep dips. Ya ɗauki Bridget ya ɗaura ta samansa. Burarsa ta shige cikin duburarta sosai kuma da kyau, ƙafafunta suna kan nasa, gadon bayanta na kan ƙirjinsa, hannayenta ya rirriƙe su, nan ya shiga yi mata gwatso wanda Bridget sai da ta riƙa sumewa saboda tsabaragen yadda daɗi ke shigarta. Ihu ta riƙa yi da sambatu. Don wannan style ɗin gaba ɗaya ya tafi da imaninta, especially yanda ya canza salo ya riƙa zare burar tasa dukanta yana mayarwa ciki cikin kuzari da zafin nama. Sun kai 30 minutes kafin su kawo dukkaninsu, ya sauke ta a hankali. Ya ɗaye mata sellotape ɗin na fuskarta. Bridget ta ƙanƙame shi ƙam, ta rasa ina ma za ta kai shi saboda jin daɗi. A rayuwarta ba a taɓa cinta da ta ji ni'ima da daɗi kamar wannan ba. A wannan rana sun wuni cikin farin ciki da walwala. Mujahid was so caring da ta kamu da sansa. He was so sexy da take jin ko da zai mata ci sau 100 a lokaci ɗaya ba za ta gaji ba. Amma me kuke tsammani, masu sauraro? Washe gari lamari ya faru da ita, wato Mujahid ya yi mata tamkar da yanda Victor ya mata, sai dai Mujahid ya bar mata kuɗi ₦100,000. Baƙin ciki ya turnuƙe mata zuciya yanda Mujahid ya ci amanarta alhali ta yarda da shi. Bridget ta bar Commercial Avenue ta dawo Unilag Road inda ta haɗu da Mujahid. Mashkur ya kama hannayen Bridget yana juyawa cikin nasa. "Bridget, I love you so much. Ban san ta yadda zan iya bayyana yadda nake son ki ba. I'm ready to do anything for you. Bas, wannan taimakon nake so daga gare ki, wato ki taimake ni mu tarwatsa rayuwar maci amanar nan Mujahid." Bridget ta lumshe ido ta ce, "Don't you worry baby, I'm with you and I love you too. Ina tare da kai ka sani, kuma hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai mun tarwatsa rayuwar Mujahid." Mashkur ya rungume ta cikin farin ciki. "Thank you Bridget, thank you so much." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Commercial Avenue, Yaba, Lagos State. Mujahid na cikin washroom ɗinsa ne mate ɗinsa ya shigo ɗakin mai suna Jimo, wanda yake Bayarabe ne. Kyakkyawan saurayi da ya kasance da chubby body, wato ƙiba 'yar daidai kuma mai kyau. "Boss," ya ƙwala kira bai ji amsa ba. Ya kalli gadon ya ga ba kowa kafin ya ji motsi daga washroom ana fitowa. Ya yi murmushi don ya san Mujahid ne yake fitowa. Ya gaya masa abin da zai gaya masa don ya san zai faranta ransa. "Boss, I..." Dakatawa ya yi da magana cikin zaro ido da ƙarfin da saurin kuma rintse su. Ba domin komai ya sa hakan ba face ganin Mujahid tsirara gaba ɗaya ya taho yana wasa da burarsa da ta miƙe sambel. Tsawonta ya bayyana da zai iya canza tunanin kowace mace mai kamun kai. "I'm sorry sir, I'm sorry. Ban san zan ganka a wannan halin ba." Mujahid ya ce, "It's okay, za ka ma iya buɗe idanunka. I don't fucking care." Jimo ya buɗe idanunsa a hankali. Karo ya ƙara da burar da kamar jira take ya buɗe idanunsa ta yi masa ƙerere tana kallonsa. Ya yi saurin kau da kai. "Sir, an samu maid kamar yadda ka buƙata. Sunanta Bridget." Yana magana ne hankalinsa na kan burar Mujahid da ke ta harbin iska. Ya yi saurin riƙe gaban wandonsa da ya ji wani yanayi. Mujahid ya ce, "Ok, to ta zo mana." "Eh sir, za ta zo ba daɗewa." "Ok Jimo, za ka iya tafiya." Jimo ya ƙi tafiya, sai haɗiye miyau yake idonsa na kan burar Mujahid. Har sai da Mujahid ya juyo ya ga halin da yake ciki. Murmushi ya ce, "Ya ne, za ka tsotsa ne?" Jimo ya ce cikin tsoro, "No sir, I'm sorry. Kai mai gidana ne, ya zan yi tunanina? Kawai ta burge ni ne na ji ina ma nike da ita, na riƙa razana mata. Allah boss, ka san yadda matan Lagos ke son ƙatuwan bura." Mujahid ya yi dariya ya ce, "I know, don't worry baby, in an jima ka tuna mini zan samar ma da wani maganin ƙara girman bura."
Jimo ya gyaɗa kai. "Okay sir, amma please zan iya taɓa wannan naji?" "Of course ya, zo ka taɓa." Jimo ya taho cikin murna ya taɓa, ya jijjiga, ya ji ƙarfinta. Wuf yayi ya durƙusa ya kama tsotsa kamar ya raba ta da mai ita. Tsut tsut, suɓul suɓul. Nan tsigar jikin Mujahid ya tashi ya riƙa danna kan Jimo, wato ya ba da himma, Jimo ya ba da himma, Mujahid ya riƙa sakin gurnani. A sanda wata ni'ima ke ratsa sassan jikinsa ya fisko Jimo kenan, sai suka ji ƙwanƙwasa ƙofa. Jimo ya ce bari ya je ya duba. Mujahid ya ce je ka duba, amma ka sani za mu ƙarasa abin da muka fara. Jimo ya gyaɗa kai ya tafi a sanda Mujahid ya ɗaura towel shi ma ya fito. Mai zai gani? Bridget ce dai da ya tafi ya barta a otal. Jimo ya ce boss. Jimo ya ce boss, wannan ita ce. Mujahid ya gyaɗa kai ya ce okay. Jimo ya wuce a sanda Mujahid ya nufo Bridget da mamaki. "Bridget, how comes you know boss?" Bridget ta dakatar da shi. "Abin da ya wuce ya wuce, nan na zo aiki ne gidanka, kuma ban ma san gidanka ne nan ba. Ba damuwa, aiki ya kawo ni, ka manta da mun san juna a baya." Mujahid ya gyaɗa kai. "Okay, you are welcome." Bridget ta ce a ranta, "Congratulations Mujahid, your destruction starts now." Sai mu gani waye zai kare ka daga harin Bridget. Littafin Yaro Bai San Wuta Ba, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibbo ne. Sai Allah ya kai mu ga Yaro Bai San Wuta Ba VIP, wato ci gaban wannan season 1 ɗin Yaro Bai San Wuta ɗin ba, a inda za mu ci gaba da labarin. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci, ku danna subscribe na tashar Dausayin Littattafan Hausa ɗin nan, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbin littattafan da zarar an ɗora muku.